Cikin sati 5. Danna subscriber. Yanda za ku gaisa da mutum in kun haɗu da shi haɗuwar farko, baka san shi ba, bai san ka ba, cikin harshen Larabci. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Marhaban. Abinda ake nufi da marhaban shine sannu da zuwa. Ahlan wa sahlan. Ita ma wannan kalma ce da take nufin tarban mutum, wato sannu da zuwa. Larabawa sukan ce ahlan, suna nufin nan ma gida ne, ka sauka cikin ahalinka. Wa sahlan, komai zaka samu a sauƙi. Marhaban, ahlan wa sahlan. Ala ar-ruhbi was-sa'a, ala ar-ruhbi was-sa'a, was-sa'a, ko kace ala ar-rahbi was-sa'a, duk ana faɗi duka biyan. Abinda suke nufi da wannan, komai samamme ne cikin yalwa. Wannan kalmomi ne da suke tausasar bako yayin da ka haɗu da shi ko ya sauka a gidanka. Larabawa sukan yi amfani da shi domin kwantarwa da bako hankali. Sabahul khair, sabahul khair. Kalmar sabahul khair tana nufin ina daidai take da ina kwana a yarenmu na Hausa. Kaifa haluka, yaya kake? Kaifa haluka, yaya kake? Idan mace ce sai ka ce kaifa haluki, yaya kike? Kaifa haluki, yaya kike? Domin girmama wanda ka haɗu da shi, kana iya juya damirin ka ya koma kum, wato ka ce kaifa halukum, yaya kuke? Wannan nau'i ne na girmamawa kawai. Ana bi khairin, ina lafiya. Ana bi khair, ina lafiya. Ana bi khair, shukran, ina lafiya, nagode. Wa antum, wa antum. Abinda suke nufi da wa antum, kai kuma fa, shi ma wannan girmamawa ce, amma da sai a ce wa anta, amma cewarsa wa antum ya mai da shi kamar mutane da yawa domin girmama. Wa antum, kai kuma fa. Bi khair, alhamdulillah, ina lafiya, nagode Allah. Bi khair, alhamdulillah. Bi khair, alhamdulillah. Jayyid, yayi kyau. Jayyid, yayi kyau. Shukran, shukran jazilan. Masmuk, me sunanka? Masmuka, me sunanka? Masmuka. Ismi Bukhari, ismi Bukhari. Wa ant, kai kuma fa? Wa ant, kai kuma fa? Wa ant, kai kuma fa? Ismi Atiku, ni sunana Atiku. Ismi Atiku. Araka lahiqan, araka lahiqan, araka lahiqan, sai gani na biyu. Araka lahiqan, sai gani na biyu. Bisalam, ma'as salam. Bisalam, ma'as salam.